To jama'a masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Gamzaki, shirin da ke tattaunawa akan al'amuran yau da kullum, imma a matakin gida jihar Katsina, jihar Sokoto da ma ƙasa baki ɗaya. Shirin da ke zo muku daga Alfijir Radio Katsina, Alfijir Radio Sokoto da kuma Legend FM Daura. Sunana Abdulrashid Abubakar da zan kasance tare da ku a cikin shirin, sai a dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Daga cikin batutuwa da za mu tattauna, tashin farashin man fetur a Najeriya ya ƙara jefa 'yan ƙasar cikin wani mawuyacin hali na matsin lambar rayuwa. Wasu rahotanni da kafafen yada labarai na ciki da wajen ƙasar suka fiddo ya bayyana yadda da dama daga cikin 'yan Najeriya suka yi watsi da ababen hawansu, ciki kuwa har da masu motocin haya, saboda tashin goron zabi da man fetur ɗin ya yi. Rahotanni sun bayyana cewa da dama daga cikin ma'aikatan gwamnati ba sa ko iya zuwa aiki saboda tsadar man fetur ɗin. Haka ma farashin kayan masarufi sun haye yadda talakawa ba sa iya sayan kayan bukatunsu na yau da kullum. Wana sharhi da ƙarin bayani masu nazari za su yi a kai? Muna tafa da ƙarin bayani. Wani rahoto da asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya fito, wato UNICEF, ya bayyana cewa yawan yara da ba sa zuwa makaranta a Najeriya na ƙara haɓaka. Rahoton ya ce a halin da ake ciki, kimanin yara miliyan 18 ne da ɗigo uku ke yawo bisa tituna a Najeriya, adadin da ya fi na kowace ƙasa yawa a faɗin duniya. Binciken ya nuna cewa mafi yawancin waɗannan yara sun fito ne daga jihohin arewacin Najeriya da suka haɗa da Katsina, Kano da kuma Jigawa. Wannan matsalar ta rashin zuwan yara makaranta na da nasaba da rashin tsaro, talauci da rashin aikin yi da ya yi ma yankin katutu. Wane tsokaci masu sharhi za su yi akan wannan batu? Muna tafa da ƙarin bayani. A yayin da shirye-shiryen zaɓukan shekarar 2027 ke ƙara zafi, 'yan siyasa a Najeriya na ci gaba da shige da fice a cikin jam'iyyu daban-daban domin samun mafitarsu. Wani sabon mataki da wasu jigajigan 'yan adawa a Najeriya suka ɗauka wanda ya janyo hankalin al'umma shine na ficewar Rabi'u Musa Kwankwaso da Peter Obi daga babban jam'iyyar adawa ta ADC zuwa jam'iyyar NDC a jiya Lahadi. Wasu batutuwa da ba a tabbatar da su ba suna cewa akwai yiwuwar ficewar wasu manyan 'yan adawa daga jam'iyyar ta ADC mai cike da rigingimun shugabanci na cikin gida a nan gaba kaɗan. Wane ƙarin bayani masu sharhi za su yi akan wannan dambarwa ta 'yan siyasar Najeriya? Muna tafa da ƙarin bayani. Malamai da za mu tattauna da su akwai Farfesa Muktar Alkasim, babban malami a Jami'ar Ahmadu Bello da ke a Zaria. Malam, muna maka barka da kasancewa da mu.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka.
Sai Dr. Sama'ila Balarabe, babban malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina Polytechnic. Malam, muna maka barka da kasancewa da mu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai Dr. Bashir Ibrahim Kurfi, babban malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina Polytechnic. Malam, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
A to bari in fara da kai, Farfesa Murtal Alkasim, ya kake kallon a tashin goron zabbi da man fetur ya yi da kuma sauran kayayyakin masarufi na yau da kullum a Najeriya, ya kake kallon tasirin haka?
To wannan al'amari, Malam Abdulrashid, kamar yadda ɗan Najeriya ya sani kuma yake ji a jikin shi, ba wani sabon al'amari ba ne. Man fetur Allah ya bamu shi, amma ya kasance yana ɗaya daga cikin abin da ke azabtar da mu, yake wahalar da mu. Kuma kullum akan samu kwan gaba kwan baya, wata sa'a sai Allah ya kawo sauƙi, sai kuma aka san haka ya zo. Kuma za ga cewa wannan wahalar da ake sha, shi man fetur ɗin yana watakan ɗamfari da duk rayuwar al'umma.
Idan ana magana harkokin zirga-zirga, man fetur ne. In ana magana kasuwanci, man fetur ne. In ana magana ilimi da tsaro da komai, yana da alaka da wannan man fetur ɗin nan. Kuma Allah ya ba mu shi in abundance, muna da shi, amma kuma mu tsaya mu samu shugabannin da za su ji tsoron Allah, su yi ma ƙasa adalci, su yi ma talaka adalci. Abin da yake ba mu wahala kenan. Kowa ya san turka-turkar da ake kahin a cire wannan tallafin man fetur kafin shi zuwan Bola Ahmad Tinubu. Ya zo kuma aka cire tallafin man fetur, abubuwa suka tsawwala, mutane suka sha wahala saboda tashin man da yi. Allah ya taimake mu, Dangote ya zo, Allah ya taimake mu ya yi wannan refinery wadda muke ganin ita ce za ta zama mu alkhairi da alfanu, kuma wanda ta kawo zuwanta ya kawo sauƙi bakin gwargwado. Amma saboda sakaki da wauta, a iya cewa na shugabanci irin na Najeriya, to da gangan ne ire-iren waɗannan matsaloli na man fetur in suka taso suke ƙara jefa mu cikin wani al'amari. Lokacin da aka cire subsidy, za ka ga cewa man fetur ɗin nan sai da ya kai har 1300 da 400 da 500. Kamar yadda ni magana, Dangote Allah ya taimaka, ana ha maza ha mata, ita wannan refinery din tashi ta zo ta riƙa dankwasar da abin, aka yi ta tafiya sai da man fetur ya dawo naira 700 zuwa 800, wanda ya sanya mutane sun fara dawowa cikin hayyacinsu, ga natsuwa, ga walwala, an fara jin daɗin al'amarin. Kwatsam sai ga wannan yaƙi da ake tsakanin Amerika da Isra'ila da Iran, wanda kuma ya sanya man fetur ɗin kasuwar duniya ta yi tashin gwauron zabi. Sai ga shi mu yanzu mun koma gidan jiya kenan. Mai ya koma tsakanin 1300 har zuwa 1400, kuma wanda dole daman ba a gama warkewa halin da ake ciki baya ba, sai kuma ga wannan. To kaga wannan ba ƙaramin
'Yan Najeriya da yawa zaka ji suna tambaya cewa man nan muna da shi a Najeriya, muna da matata na gwamnati kuma muna da na Dangote da ke aiki a halin yanzu, amma kuma farashin ya tashi dalilin wannan yaƙin. Menene ke alakan wannan fada da ake da kuma man da muke da shi a Najeriya da refinery da muke da su a Najeriya?
To akwai alaka ƙwarai da gaske ta kusa. Dalilin da ya sanya shi wannan Dangote, man Dangote na ɗaya dai, man duniya ana saida shi da dala. Saboda haka duk lokacin da farashin mai ya tashi, to za ga cewa zai yi tsada. Dangote nan da ake magana, duk da ya kasancewa ya yi matatan man fetur a cikin gida Najeriya, za ga cewa abubuwa biyu na faruwa. Wata sa'a ma yana shigo da ɗanyen man shi kan shi daga ƙasashen waje, wanda dala yake sanya ya sawo shi. Kaga akwai yiwuwar ya tashi a sakamakon wannan. To wannan ya sanya yana iya shafai ita kan, duk da muna da ita matatan man fetur ɗin ta Dangoten, amma saboda yadda ko cikin gidan da a ce wata sa'a ce a saida mashi da naira, wata sa'a ce ba a saida mashi da naira, dala zai ba da. Saboda haka in dai ya tsada, to shi ma farashin nashi ya tashi, zai yi tsada. Amma duk ba nan gizo ke sakan shi ba, Abdulrashidu, rashin shiri da sakaki da shugabanni suke nunawa. An sha faɗi yanzu kamar irin waɗannan abubuwa, akwai matakan da gwamnati ta kamata ɗauka saboda ko ta kwana irin wannan abin in ya faru wanda za a samu sauƙi. Ɗaya daga cikin matakan da gwamnati ya kamata da daɗewa ake faɗi ta ɗauka na ire-iren wannan shine, da daɗewa 'yan Najeriya sun yi kuka, sun yi kuka, sun yi wayo Allah, ya kamata matatun man fetur ɗin Najeriya a ce su ma an tada su suna aiki, wa'anda mallakin gwamnati ne guda hudun nan. An kashe masu kuɗaɗe marasa iyaka na fitar hankali, amma ba su aiki. Ɗaya kenan. Na biyu, dole ne gwamnati ta shirin ko ta kwana, duk da ta cire subsidy, amma duk sanda aka samu irin wannan yanayi, ya kamata gwamnati tana da NNPC filling stations wanda har yanzu nata ne. Da an samu irin waɗannan subsidy sai ya zo na wucin gadi. Menene na wucin gadi? Gwamnati dinga ɗura mai a irin waɗannan gidajen man na NNPC mallakin gwamnati, ana saida ma mutane da sauƙi da arha suna sayi, kuma ta hana bumburutu. Amma saboda za ga cewa in an zo za a saida, wasu kuma sai su zo su yi dominating, ya zama na bumburutu, wanda ya kamata ya amfana bai amfana ba. Abu na gaba, dole ne gwamnati ta cika alkawarinta na sauƙaƙa harkokin sufuri. Gwamnati da sadda ta cire tallafin man fetur, mun sha faɗa, ta yi alkawarin za ta sayo manya-manyan motoci na zirga-zirga al'umma wanda zai riƙa kai ana kai da komowa, wanda zai sanya mutane su samu sauƙi, a ba su a farashi mai rahusa. Misali, a aje motocin da za su kai 'yan makaranta, a aje motocin manoma, a aje motocin 'yan kasuwa waɗanda za su riƙa hawa cikin sauƙi in irin wannan matsalar da ake ciki ta faru. Idan da gwamnati ta cika irin wannan alkawarin
Akwai shiri da aka kaddamar da shi na CNG, kuma kamar an raba motocin a jihohi gaba ɗaya Najeriya.
To ni dai ban taɓa ganin su ba. Ni da san akwai magana CNG motoci da shekara 3 da suka wuce bacin an cire tallafin man fetur, gwamnati ta yi alkawarin za ta rarraba waɗannan motoci masu amfani Da jihohi.
Kuma za ta buɗe santa santa a jihohi.
Amma ni dai har yanzu da nake jihata ta Katsina ko kuma ɗan yawace yawace da nake makwautan jihohi, ni ban taɓa ganin wannan tsarin ba. Kaga da an cika wannan alkawarin, idan irin wannan matsalar ta zo, zaka cewa abin zai zo da sauƙi. Amma yau an waye gari, kamar yadda ka faɗa cikin rahoto, A ce ma'aikacin gwamnati bai iya zuwa aikin gwamnati saboda bai da kuɗin abin hawa ko kuma bai da man da zai sanya mota. Kaga aikin gwamnati zai tagayyara kenan, abubuwa za su lalace. Mai sana'a da zai hau ya ta yi wajen sana'a shi bai iya ɗaukar abin hawan shi ya ta yi. Hatta masu motocin sufurin in sun sayi man sun zuba babu fita. Saboda haka zirga-zirga ta za ta takaita, kasuwanci zai takaita, komi zai lalace.
Na a Dr. Sama'ila Balarabe, rahoton ya bayyana cewa rahotanni sun nuna cewa mutane da dama sun daina amfani da motocinsu. Wani irin illa hakan zai haifar ga tattalin arzikin Najeriya?
To, wannan batu haka yake a da kowa sun cewa a rashin samun man fetur da kuma zirga-zirga zai shafi rayuwar al'umma, domin komi rayuwa da yanzu ta ta'allaka kan shi man fetur, saboda shi ake sarrafa na'urori. Hatta ɗan jariri da ɗan tayi da cikin uwar shi na buƙatar man fetur, domin za a kunna janareta tunda babu wuta Najeriya, asibiti ila aje a wani aiki ka abin ya shafe shi kenan wurin. To, rashin man fetur ɗin ka zirga-zirga za ta takaita. Babban abin zai fara shafa shi tattalin arzikin ƙasa. A tattalin arzikin ƙasar nan mataki uku ne: akwai ƙananan tattalin arzikin ƙasa, micro, akwai matsakaita, akwai manya-manya. To, duka ya shafe su. Kaga yanzu tattalin arziki na 'yan ƙasa, musamman in ka shiga cikin mutane masu ƙaramin ƙarfi, za ga cewa suna zirga-zirga. Misali, yanzu cikin garin Katsina akwai wanda suke unguwanni, za ga za su hau abin hawa su je Kutungu su kasuwanci, ko a je Cake a kasuwanci, ka gane, ko a je a so wani abu. To, dan ana amfani misali abin hawan da za a same shi sauƙi, amma sakamakon tashin farashin man fetur yanzu kila kuɗin sun linka kenan wurin. Abin da shi mutum yake da shi, wanda take da shi, ke da shi mai ƙaramin ƙarfi, jarin shi, saboda zai shafi yawan jarin shi. Kila in ya da kuɗin na ƙarin zirga-zirga zai shafi yawan jarin shi, je so kaga shi jarin shi ya ragu, kuma zai zo da tsada, kuma zai ya sai da tsada kenan wurin. Kaga kenan tattalin arziki ya shafi tattalin arziki. Abu na biyu shi ne kan harkar ilimi, manyan makarantu, musamman manyan makarantu da kuma secondary school, wanda zaka cewa saboda yanzu an yawa, akwai buƙatar mataka masu zuwa makarantu, ɗalibai su hau ko babura ko motoci a je wannan makarantu. To kaga kenan wurin tunda abu ya tsada, zaka ci iyaye ba su ƙarfin tattalin arzikin za su biya ma 'ya'yansu kuɗaɗe su je makarantar nan, sai a yi gari wani yaron bai zai je makaranta ba, musamman sakandare ko kuma manyan makarantu irin nan da jami'o'i da manyan makarantu. Kaga wannan wata illa ce mai wanda za ta shafi a wannan farashin man fetur. Sai kuma abu na gaba, musamman su ma'aikata, kamar da Professor Muktar ya magana, ma'aikaci zai je aiki sau 5 a sati, kuma yana cikin ka'idar aiki cewa sai ya je aiki, in ma bai je ba ya laifi. To albashin da ake bashi dama bai ishe shi ba, kuma aka waye gari cewa kullum kaya na tsada, wanda in zo saya kullum raguwa yake samu, kuma aka tashi tsadar man fetur, farashi a zirga-zirga ta transport ya yi tsada kenan wurin. Abin da ke kashewa ya je wurin aiki kila ya ƙara da kila kashi 20 ko 30 biyu da ina zai cike wajen gima ka kenan wurin. Mai kuma ya so 5 a sati, sai dai ya koma so biyu, a ta tare so uku. Kuma inda ana auna tattalin arziki kuma buƙatar aiki, wata output kenan wurin, da wannan zai shafi gudunmuwar ta aiki ko productivity, saboda zai je aiki kwana 5 a mai shi kwana 2 ko kwana 3. Kaga wannan illa ce. Baya ga wannan amshi gaba ɗaya in ka ɗauki shi wannan magana da ake yi, wata abin takaici ne a Rashidu. Su kansu masu gidajen mai suna bana mamaki. Wata kanan mun sha faɗi da cewa duk wani ilimi na tattalin arziki bai aiki Najeriya. Bai aiki Najeriya. Masu tattalin arziki suna da theories ko? To bai aiki Najeriya. Yanzu ana batun market forces. Professor mutane magana cewa man fetur ya tashi a duniya, yanzu ya kai da wajen dala 125 shi, amma su masu gidajen man fetur, musamman retailers, jira suke ji wannan speculation, wata an faɗi nan take za je litar su. Kuma shi wannan man da aka sayo tsohon mai ne, ba na jiya ba cikin jiya ba, ko wanda ke da mai na kai wannan wata 6.
Sun ce ai idan ba su yi haka ba, in za su koma kasuwa sai sun yi ciko.
Sai su yi ciko. Shi ne daidai. Musamman ina magana da yawon yan uwana musulmai a kasuwanci na musulunci. Malamai sun sani, sun gaya, suna gaya ma mutane cewa tsoron Allah, ba a yi duka so abu ba yadda ka so shi saboda ya tashi ka ce ka saida shi fiye da yake abin nan. Za ka misali, duk wanda ke nan, wanda ke zuwa ƙasashen Turawa ya san haka suke. Idan bature na sai da abun kashi shago, yana da old stock, yana new stock. In ya so abu dala guda misali, to in zai kare ya in ya so wani kuma zai tashi, to sai ya ce ga wannan tsohon dala guda yake ne sai da shi yanzu, amma na so sabo an kara mai cent 1 ko cent 2, zai sanya shi haka nan, haka zai sai da shi. Kaga shi kenan wurin shi ke ake tsari. Amma sai kai da wanda aka baka tsari ta yadda kasuwancinka, musamman ina magana da musulmai mu na nan da su muke magana, ga muka ga mu ka hida mana ba musulmi ba, sai ya kafa kai saboda za su ci kazamar riba. Ai jira yake abin nan. Amma abin zai baka takaici, in yanzu man ya sauko, shi wanda ake magana shi wancan man mai tsada, in yanzu ya sauko yau aka ba labari ya sauko, ba su sauko da mita ba. In kuma sauko shi zaka ba wani abu ne na zo a gani, sai an matsa masu kai, asali ma bai ma da wanda yake.
To ka nan wurin dole sai sun mu kansu kiyamul laili, sai tsoron Allah su kansu masu wannan kasuwanci na mai. Sai kuma ƙarin magana da Professor Muktar ya magana shi ne ta gwamnati na ba da gudunmawa wannan abu shi ban ga dalili ba ƙasa mai arzikin man fetur kamar Najeriya wata ka babu dalilin za a ce wai dan mai yayi tsada nan take mu samu wannan shock din. Wallahi bai kamata ba Najeriya, saboda kan kaji ƙasashe inda ake yaƙi na kusa da su, yaƙin Isra'ila da Amerika da Iran, manyan ƙasashe Saudi Arabia da Kuwait da Oman da Bahrain da makamantansu, har yanzu man su bai tashi ba tashi ba. Kaga su abin shahawa kai tsaye suna da mai saboda sun yi tsari na wannan na inganta rayuwar 'yan ƙasa, sa da wani privilege. Kuma bari ma ce ma wannan tallafin da ake magana, shi wannan tallafin wata ka amurin azimin ne, saboda man na ƙasa naka ne, nata ne, na wannan kowa da kowa ne. Ba wai wani zai zo ya kakabe ba ya ce ga abin za a yi, kowa da haƙi kan shi. Su sun sai wannan tsarin zaka samu sauƙi. Amma Najeriya saboda irin zan ce ko mugunta ce ta shugabanni, aka zo aka kutu kutu aka hana matatan man su yi aiki. In ma aka kashe kuɗin ba a ganin aikin da suka yi. Da ƙarshe ma aka zo aka condemn din su. Hasali ma suna shirye-shirye so suke wai su ma a saida su ma a ba 'yan kasuwa, kuma su za su saye su. In sun sai da wannan matatan man, ina tabbata ma in sun saye su yau ba za su fara aiki, za su yi wannan abin takaici ma in za a saida su ba ma saida su za a yi ba, za su ba ma junansu a raba a watan da kamar kyauta. Dukiyar ƙasa ta koma hannun wasu tsanaru inda 'yancin abin nan. Kaga wannan ba ƙaramin cin amana ba shi ta ƙasa. Saboda haka wajibi ne ga Najeriya ta amfani da damar da Allah ya bata. Mai dai ba rawa muka yi ba, Allah ya ba mu rai. Mai ba zuwa muka saro shi ba, Allah ya ba mu shi. Duk abin da ake yi na ci gaba Allah ya ba mu shi, amma sai muka yi abusing wani abu. To ci gaban ya kamata ya wuce wannan. Ɗan ƙasa da haƙƙi, haƙƙin nan shine a bashi man nan cikin wata farashin da zai iya sayen shi. Ya za a yi wannan in an ba subsidy? To a wannan tsarin wanda zai fita cewa mai in mai ya tashi ko da ya tashi, to wannan dokar ta duniya da ake cewa wani wai market forces ko wani market price kai aiki Najeriya, saboda ba dokar da ake aiki Najeriya. Dokar aikin gwamnati ba ta yi Najeriya, dokar titi ba ta aiki Najeriya, dokar zaɓe ba ta aiki Najeriya, ba dokar da ke aiki Najeriya. Saboda haka sai dokar mai. A waye gari dan mai ya tashi, wani ya zo ya gama wai mai ya tashi, ka siya mai cikin sauƙi kuma ka saida mutum kasa tsada, kana murna ka haɗa kuɗi ka ɓoye. To tsoron Allah. Saboda haka muna kira gwamnati cewa wannan abin ya sha faruwa. In dai har ba za a maida tallafin man fetur ba, da wahala a maida shi. To a fito da tsare-tsare na gaskiya, sai ɗan tsare-tsare wanda za su taimaka ma ƙasa, musamman public transportation ne da muhimmanci. Gwamnatoci da muka tarayya da na jihohi da har ƙananan hukumi a samu watuka safa-safa da sauran motoci irin buses, kai har da ƙanana ƙanana, kai har da babura wanda za su taimaka ma 'yan ƙasa samu sauƙin rayuwa, musamman sakamakon tashin farashin man fetur da ake samu kai da kai. Wannan zai taimaka ma ƙasa. Don kaje ƙasashe da muke wanda suka ci gaba, suke da man nan kuma suke da arzikin, suke da kula da 'yan ƙasa, zaka ce ɗan ƙasa ma bai buƙatar ma abin hawa, baka buƙatar abin hawa. Zakara akwai buses, kila akwai jirgin ƙasa, akwai makamantan wannan, sai ka ga kana amfani da su ka sha wahala ba. Amma nan kai da ke da abin hawa ya gagare ka, wanda bai da shi abin ya shaye shi. Daga nan sai a tare a muka a fito kasko ba mai da wani. Muna kira gwamnati da babban murya cewa a duba wannan lamari. Idan haka ta samu, dan Allah dan annabi a bi ɗaukar matakai kwarara wanda za a samu sauƙin rayuwa. Su kuma masu da man nan zama duk masu zuwa tsaki harkar mai, ya kamata tsoron Allah su da bai su daina azabtar talakawa domin ko sai kowa samu kwanciyar hankali kuma ci gaban ƙasa baki ɗaya.
Dr. Bashir Ibrahim Kofi, rahotanni sun nuna cewa a sabida tashin goron zabi da man fetur ya yi, ma'aikata da dama ba sa iya zuwa aiki da motocinsu. Haka ma masu motocin haya da kuma mutanen gari da dama duk sun aje motocinsu. Haka ma ga kayan masarufi su ma ɗin duk sun yi tashin goron zabi sabili da a wannan tsada na fetur da ake ciki yanzu. Wani irin shirye-shirye ne ya kamata a ce gwamnati ta mai da hankali a kai domin taimaka ma talakawan Najeriya?
To, assalamu alaikum. Wato Abdulrashid, ya kamata gwamnati ta sani ko 'yan ƙasa ko ma duk wani wanda ya kamata abin ya shafa cewa man fetur yana da wani irin tasiri ne a rayuwar ɗan adam, ba kaman kuma a rayuwar wato mutane irin na ƙasashenmu, ƙasashen Afirka da ƙasashe masu tasowa, ko in ce wanda ba su taso ɗin ma irin Najeriya da sauransu. Wato abin da ke da kwai in ka ɗauka shine gaba ɗaya man fetur ɗin yana da alaƙa da yadda muke tafiyar da rayuwar mu, Abdulrashid. Yanzu in ka zo na farko dai ka ɗauki maganar transport. In ka ɗauki maganar transport, ba mu da wani other option ko wani plan B na transport in ba wanda yake da alaƙa da mai ba. Ko dai alaman ko dai man fetur directly ko kuma gas wanda yake ɗan uwan man fetur ne da ake amfani da shi wajen duka wani wata safara tamu. Shi yasa zaka iska cewa da an ce maka an taɓa man fetur, ko ya ƙaru ko ya ragu, to sai kaga canji ya samu a cikin ƙasa. Yanzu ka ɗauka daidai da wannan markaɗe da ka sani, sai an so man fetur an sa ma injin markaɗe an tada a yi markaɗe. Idan tunda ba isasshen wutan lantarki gare mu a Najeriya ba, za ka iska cajin waya Mai cajin waya sai ya zuba mai a cikin janareto ya tada sannan ya cajin waya. Idan ka je wajen mai walda haka, in ka je wajen kafintoci da suke aiki haka, in ka je wajen mai abinci haka, in ka to transport ɗin ma da muke ɗauka wannan na je ka ka dawo, ɗauki wannan ka kai wancan. Yanzu ka ɗauko kayan masarufi na yau da kullum, in harkar noman rani ne wannan, irin su kayan cefane ɗinnan da ake amfani, za ga mai ake saye a zuba cikin injin ban ruwa a yi ban ruwa, sannan dole za a ɗauko kayan daga can, kuma ɗauko kayan da za a yi daga lambu a kawo su cikin gari sai an sa a mota ko sai an ɗora a mashin, kuma duk waɗannan abubuwan suna amfani ne da man fetur. To mu ƙasa irin tamu a Rashin zaka iske ana kamar Najeriya ba mu da plan B, ma'ana ba mu da wani second option da muke da shi wanda ba transport ɗinmu bai da alaka da wato man fetur. Rayuwar mu gaba ɗaya a nan ta tafi. To tunda a nan rayuwar mu ta tafi tana da alaka da man fetur ɗin nan, to ya kamata a ce gwamnati ta yi wani irin shiri da za ta tallabi 'yan ƙasa akan al'amari irin wannan. Na yi mamaki zaka iske duk ƙasashen duniya nan masu arzikin man fetur suna da wasu plan ɗinsu na abin da na reservation da suke yi na mai, ma'ana a haƙo mai a aje.
Shirin ko ta kwana.
Shirin ko ta kwana na irin wannan matsalar in ta faru a fito da man nan a yi amfani da shi domin 'yan ƙasa su samu sauƙi. Amma Najeriya zaka bamu da irin wannan gyaran refinery ma na taci wato man fetur ɗin na ƙasa ya gagara, ina ga magana a ce a yi storing a aje mai saboda irin wannan ta taso. To gaskiyar lamari shine man fetur kaɗai, inganta rayuwar mutane ta al'amarin man fetur kaɗai ya isa gwamnati aiki shi kaɗai, ko ba dai aikin komai ba, saboda yana da alaka da rayuwar mutane gaba ɗaya yadda suke zirga-zirgar su. Yanzu ka ɗauka a ce mai na mota yanzu duk wanda in zaka sha man da ya kai darajar lita 50 sai ka kashe kuɗin da suka kai naira 60,000 sannan to nawa ne albashin shi ɗan ƙasa ma'aikacin gwamnati da kai magana yanzu ka ce ya shafe shi? Nawa ne yanzu zai riƙa kashewa wanda yake da mashin ba mota ba, wannan babur na hawa ka ɗauka a rana ƙarancin abin zai shine ya sha man naira 1,000, saboda 1,000 bai kai lita 1 ba, bai kai lita 1 da zai hau ya tafi wurin aiki ya je ya dawo ba. To naira 1,000 in ka lissafa a aikin da zai yi a wata, in ka cire albashin shi nawa ya rage, bayan ƙaza wasu harkoki da zai yi wanda suka shafi gidansa. Bayan shi akwai wato transport na 'ya'yan shi zuwa makaranta da wasu abubuwa masu kama da haka. Gaba ɗaya in ka ɗauka ba ma'aikacin gwamnati ba, hatta 'yan kasuwa da suke harkar kasuwancin su, wato an tsaida masu wato kamar tafiyar da al'amuran rayuwarsu gaba ɗaya an ta'allaka shi ne gaba ɗaya akan al'amuran man fetur. So abin da ya kamata shine gwamnati ta kalli cewa man fetur ɗin ya zama kamar rayuwar mutane. So saboda haka me za a yi a inganta rayuwar mutane ta hanya wannan man fetur ɗin nan? Na farko, wallahi muna yaudarar kanmu ne a Najeriya, Abdulrashid. Ba mu iya, 'yan Najeriya ba za mu iya maintaining mu ci gaba da sayan mai naira 1,300 lita ba ko 1,400 a Najeriya, kuma a ce haka muke so mu surviving. A kuma albashi ana ƙarancin albashi naira 70,000. Karancin albashi naira 70,000 a Najeriya, kuma sannan ka ce a sha litan man fetur naira 1,350 ko 1,400, kuma sannan a ce a haka za a yi rayuwa a Najeriya, mutane su transport ko kuma su ci gaba da rayuwarsu akan wannan tsarin ba zai yiwu ba, ba za mu iya ba. Ba za mu iya ba. In ba haka ba ko sai dai a kassara ƙasar ta ci gaba da zama cikin talauci. Wannan gap ɗin da ke da kwai na wanda ake cewa rich are becoming richer, professor, haka kuke cewa poor are becoming poorer. To sai dai in haka za a tafi da wannan tsarin, a ce talaka ya ci gaba da zama cikin talaucin shi, mai kuɗi ya ci gaba da yin kuɗinsa. To amma wannan tsarin da muke akai, in dai gwamnati bata shigo ta yi wani abu akai ba, to ina tabbatar maka shine talauci da matsi da tsani na rayuwa ba fata muke ma 'yan Najeriya ba. To ƙarshe a nan za mu yi ta tafiya. Ni na ganin abin da ya kamata gwamnati ta fito da tsari. Duka yanzu farfesa da dakta sun yi magana, maganar waɗannan motoci, maganar duk wani hanya na CNG, maganar duk wata hanya da za ta sama ma wato mutane gaba ɗaya, ba maganar ma'aikata ba, da 'yan kasuwa da mutanen ƙauye da mutanen birni, wanda za a sama musu sauƙi na rayuwa ta hanyar zirga-zirgar su ta man fetur ɗin a samu shi. Na biyu shine duk wata hanya da za a bi da za a ce a matsayin mu na ƙasa ta Najeriya mai arzikin man fetur, mai fitar da man fetur ɗin da ya fi na kowanne a Afirka, sannan kuma wadda take ji da arziki a Afirka ɗin nan da kuma duniya, to ya kamata a ce 'yan Najeriya su ci moriyar zaman su 'yan Najeriya inda ke da arzikin wannan man fetur ɗin. Ma'ana ko ba komi ka mori arzikin gidanku, ka ci arzikin kai ɗan gida ne, ka ci wannan arzikin na cewa akwai man fetur a ƙasanku kuma ka samu sauƙi dalilin shi. To ya kamata gwamnati ta fito da tsarurruka wanda 'yan Najeriya za su amfana. Ƙasashe da yawa wanda suke da man fetur ɗin nan, arzikin man fetur ɗin nan, mun ga irin yadda suke rayuwa cikin daɗi, cikin nasara, wato cikin alfahari da ƙasarsu dalilin wannan arzikin da suka samu kuma suke amfana da shi. Ni na ganin abin da ya kamata gwamnati ta yi kenan saboda a sama wa 'yan Najeriya sauƙi.
To muna godiya, Dr. Farfesa Muktar Alkasim.
Asusun tallafa ma yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF, ya ce adadin yara da ba sa zuwa makaranta ya kai a miliyan 18.3, wanda wasu na ganin wannan adadi ne mai ban tsoro. Menene hakan yake nunawa ga makomar ilimi da ma tsaro, musamman a jihohin Katsina, Kano, Jigawa da aka ce abin ya fi kamari?
To Abdulrashid, shi ma wannan dai kamar jiya yau ba kamar magana da muka gama faɗa ce, matsalar man fetur da kuma matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Da ka yi magana yaran da ba sa zuwa makaranta, kana magana almajirci ko barace-barace. Bari in canza kalmar daga almajirci in ce yawon bara da yara ke yi bisa tituna, wanda kuma da gaske su kamar da suka faɗa, ana ga a duk duniya ba inda zaka je ka ga bara tsantsa wadda kamar ta zama addini, ta zama wani ɓangare ne na rayuwa. Irin in ka zo Najeriya, Najeriya ma ta arewa, arewa ma arewa, arewa irin Kano, Katsina, Sokoto, Kebbi, Jigawa da aka yi magana. Saboda bakin gwargwado Allah ya bamu dama mun zagaye ƙasashe da dama a duniya bakin gwargwado, kuma yawon da muka yi mu bamu taɓa ganin inda ke da wannan fitina da wannan bala'i na yawon yara da barace-barace irin Najeriya ba. Wannan ko shakka babu. Kuma matsala ce wadda an daɗe ana faɗi ma musamman Bahaushe wannan matsalai. Shine Bahaushe, shine Musulmi, an daɗe ana gaya mashi wannan matsalai. Kada ka manta ire-iren mutane, Allah gafarta masu, tun wajen 1950s su Sa'adu Zungur sun yi mamu kashedi a waƙe-waƙensu, su Aliyu Na Mangi duk sun jawo hankalin ɗan arewa musulmi Bahaushe game da yadda ya yi sakaki, ya zama mabaraci, ya zama malalaci, ya ƙi hita haƙƙin da Allah ya ɗora masa. Abu da shi da wannan ba sabon abu ne, mun faɗi wannan ya fi so dubu cewa yanzu a Katsina ko a Kano ko a Jigawa da kake magana ko Sokoto ko Kebbi, duk inda ka fita kana yawo bisa titi don yin wata buƙata kanka, cefane za ka saya, mangwaro za ka saya, biredi za ka saya, ko man fetur za ka tsaya ka saya, ko mi za ka yi, ina tabbatar maka a wa'annan jihohi da na faɗi maka, kafin ka yi, kana tsayawa wurin da za ka yi wannan buƙata, kafin ka faɗi abin da ya kawo ka, almajiri, yaro mabaraci wanda bai zuwa makaranta ya zo ya fara yi maka bara.
An bayyana cewa talauci da rashin tsaro ne ummul aba'isin wannan matsala. Shin shirye-shirye da gwamnatin jihohi ke yi ba su isa su magance wannan matsala
ba? Ina nan zan duro kan gwamnatocin jihohin dama. Dalili da gaske ne, ai abubuwa da muna da masu bara wa'anda aka kawo karatun allo, wanda ake tahowa daga ƙauyuka a ce an kawo su domin karatun allo, almajirai kenan, wa'anda su kuma wa'annan malaman ba su iya ba su abinci, suke wandering, suke yawo bisa tituna. Sannan su ne almajiran matakin farko kuma su barace baracen farko. Na biyu, sai Allah ya kawo insecurity. Da Allah ya kawo insecurity, an kashe iyaye su, an kashe yan uwa, an kwashe dukiya, sun taho sun baro inda ƙauyuka, an taho birane, barace barace ta ƙara yawa. Saboda haka yanzu in ka gama almajiri yana bara ko yaro yana bara, sai ka ma yi ƙoƙari ka bambance tsakanin shin kai baraka ta insecurity, rashin tsaro ne ya sanya kake bara ya ja ka, koko babanka ne da ya ƙi jin tsoron Allah, ya ƙi jin maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai ta haƙƙinka ba, ya kwayo ka ya ce ka zo ka nema ma kanka ilimi da sutura da tarbiyya da lafiya. Dalili kuwa, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, dukkan kuma kiyaya ne, kuma ran lahira Allah zai tambaye ku kan kiwon da ya baku. Allah zai tambayi uba kiwon da ya bashi ɗan shi. Idan Allah ya sanya ɗa ya shigo duniya sanadinka, baka da excuse, baka da komi. Lokacin da yake da wannan raunin, tarbiyyar shi, cin shi, shan shi, lafiyar shi da sauran abubuwan shi suna haƙƙinka, suna kanka. Saboda haka duk uban da ya haihi ɗa amma ya sako shi at the age of shekara 3 ko shekara 4, ya ce ya tahi neman ilimi, wai wajen neman ilimin kuma shi zai ciyar da kanshi, ya neman ma kanshi tarbiyya da wannan, kai ka san sai sun yi shari'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ya tsallake abin da aka gaya masa. To abu na gaba, abu da shi da zamu zo, gwamnatocin arewacin Najeriya ba su kyauta ma arewacin Najeriya ba, ba su yi ba 'yan arewacin Najeriya adalci ba. Dalili, shugabanci ba ƙarya ba ne, ba wasa ba ne, shi ya sanya ba a taɓa rayuwa babu shugabanci. Amana al'umma, tarbiyyar al'umma, tsaronsu, walwalarsu da jin daɗinsu duka tana hannun shugabanni. Shugabannin nan daɗa musamman na siyasa, irin gwamnoni ne, ciyamomi ne da sauransu. Yanzu duka wa'annan jihohin da ake magana, wallahi magana yawo da rashin zuwa makaranta da barace-barace, ya kamata a ce an samu wata jiha ɗaya, ko Kano ko Katsina ko Sokoto, wadda suka yi hukuma, independent ministry Na daɗe ina ba da wannan shawara cewa a samu gwamnati ta tsakani ga Allah wadda za ta yi ministry mai zaman kanta, wadda wannan ministry mai kula da barace-barace da yawo ne da yaran da ba su zuwa makaranta.
Akwai shirye-shirye kamar da aka fito da su da suke kula da irin waɗannan abubuwa.
To ai shirye-shiryen waye gansu? Ai shirye-shirye ne na bogi, shirye-shirye ne wa'anda babu sincerity of purpose, ba daga sai ake ba. Yanzu bari in baka misali, yanzu magana da ake yi yanzu, lokacin Goodluck Jonathan ai an yi tsangaya system ko? Ga ma nan kusa da kuna aka yi makarantun na tsangaya don a kawo yaran a keɓe su, a ba su ilimi, a ba su tarbiyya, amma ya failing saboda babu sincerity. Yanzu magana da ake, wannan gwamnatin ta Tinubu na tana da wani commission da ake cewa National Commission for Almajiri and the Drop Out Children. Ina ma'aikatar take? Kana jin labarin ta, kana jin ɗoraita? Saboda ba daga sai ake ba. Amma mu 'yan arewa da abin ya shafa, muna tsammanin kamar gwamnan jihar Katsina a ce ya zo ya yi ministry ta wannan, ya raba da ba wata Ministry of Education ko Basic Education da wani ake magana, a'a, ministry ce mai kula da waɗannan matsalolin na barace-barace da rashin zuwa yara makaranta. Haka kuma ya kamata a ce yadda muke da masu hannu da shuni. Yanzu wannan mutumin yana burge ni, yana bani mamaki, wani tsohon sojan Najeriya da ake cewa TY Danjuma, wanda yake da great foundation, wanda yake taimaka ma addinin da ya yarda da shi da sauran ma al'umma da ya yarda da su. Ina yanzu a halin yanzu Dangote ya kamata bara a Najeriya, Dangote irin su ya kamata a ce sun zo sun yi wani independent foundation na out of school children, yaran da ke wandering a garin Kano da mu makwabta da ire-iren shi, cewa sun zo sun yi da wasu biliyoyin kuɗi yadda za a addressing waɗannan abubuwan. Saboda yanzu ga abin yana cin mu babu dare ba rana, kashe-kashe, ƙauranci, daba, sace-sace, tashin hankali gashi na iri daban-daban. Kuma wanda in ka je ka duba za ga matasan nan da ake ce ma ƙauraye da sauransu da sauransu, wasu mutane ne waɗanda suka rasa gata at initial stage. Shi ya sanya sun girma ba san soyayya uwa ba, ba san ta uba ba, san ta ƴan uwa ba, ba san ta makwabta ba, an ba su gasu nan kara zube. Saboda haka sun girma ba ma nuna masa tausayi ba da ƙauna da sauransu. Saboda haka kuma an ce you should fear the action of somebody that has nothing to lose. These are the people, wa'azu mutane ne waɗanda they don't have anything to lose. Shi yasa ya sai su zama mufsidina fil ard, za su shigo su yi ɓannar da baka tsammani. Allah ya sauka.
Amin. A Dr. Sama'ila Balarabe, ta yaya za a shawo kan iyaye da suka gwammace da gari ya waye kawai su saki 'ya'yansu madadin su tura su makaranta?
A Rashidu, ka ba da ansa. Wata ka ina ga yawancin iyaye wata ka dalilai ne masu ƙarfi ke sa 'yan su kasa zuwa makaranta. An yi batun talauci, wallahi kowa ya sani akan talauci Najeriya. Talauci Najeriya bai da iyaka. Talauci Pro Max, kasan Pro Max babba ke.
Babban can makura.
Ya ci makura Najeriya kowa ya sani. Wallahi a Rashidu, in ba wanda Allah ya sanya ba yana da jitar zuciya, wallahi duk mai da uku huɗu bai ma'aikacin makaranta. To kaga talauci ba abu ne, dole ne sai a yi talauci, dole sai a empower mutane cewa ya za a yi mutum irin tattalin arzikin da yake da shi da a ce ya kamanta ya dawo. Mutum ne yake zuwa gona, in ya je gonan zai noma abin da zai ci, zai samu sauƙi abin da zai ci, kila har ya samu surplus ya rage ya saida, ya wani abu ya kasuwanci, abin ya gare shi. Mutum da yake zuwa kasuwa ya je a kai abin saidawa, yana bin kasuwannin ƙauye ko garuruwa je ya saida ya riƙe kanshi, abu shi da abin ya gagara. Sannan abubuwa ga sauƙi yanzu, duk abin da ke saida ya linka yanzu. Bai batun farashin mai, abin ya linka ya linka, mutum bai iya saye. Ka aje ma ma'aikaci wanda ke samu shi na direct contract da gwamnati. Shi ɗan ƙasa wanda ba shi gwamnati ba abin da ake mai. Ka ga bai ilimin, bai da ilimin nan sai ka biya kuɗi ilimi yanzu. Baka da kiwon lafiya sai ka biya kuɗi. Baka da tsaro sai ka biya kuɗi. Baka da wuta sai ka biya kuɗi. Duk abin da sai na rayuwa sai ka biya kuɗi, baka da su. To ya za a yi mutum ya kai shi makaranta? Kuma baka sani ba, a dokar ƙasa ilimi, ka ba yaro ilimi is a fundamental right. Haƙƙi ne na ɗan ƙasa a bashi ilimi, at least at foundation level. Yaro ya samu basic ilimi na primary da junior secondary school, wannan haƙƙi ne, is right. In ka shiga cikin Najeriya, secretary ce ta sa hannu a Child Rights Act, wata doka ce ta duniya wata ke da haƙƙin yara, shi ma haƙƙi ne a ba yaro ilimi. So dai a gudunmuwar iyaye ke badawa, dole gwamnati nauyin ya danganta gwamnati, ita za ta ba da enabling environment, a samu makarantu, a samu malamai, a samu duk abin da ya kamata a ci. Ilimin ma kyauta ne, kai abinci a ci kyauta ake ba da shi, kayayyakin ma kyauta ake ba da, wani abin ya gagara. Kaga da dalili kenan wurin. Abin na biyu shi kamar da aka ba da background shine wannan rashin tsaro shine ya kawo shi ya ƙara gudunmawa.
Ummul aba'isi.
Shi ya kawo mutane sun zama displaced, mutane sun baro, mutane sun shiga mutane sun haye kansu hayyacin su, an kashe ma iyaye maza, iyaye mata sun koma jawarawa, an kashe iyaye maza, yara sun koma marayu.
Ka gani, an dawo cikin gari ana ta falauniya, kowa so yake.
To me yasa matsalar tafi kamari a yankin arewa?
To dama yake arewa mu da ma asa ga farla mu dai ban so wata magana kamar wanda masu bakin uwa. Ba mu sa'a ba, duk abin da Allah ke ba da ba arewa. Muna da haƙaƙen mutane wanda ba da gudunmawa a ilimi. Duk inda ka sani akwai arewa mulki, amma abin takaici tambayar ka shine aka mu kuma baya. Ba mu da kyawun jagoranci a Bashiru. Me yasa aka ga wallan mu aka kama rashin tsaro arewa? Me yasa aka ga wallan mu aka raba kawunan mu sai arewa? Yanzu ka gaya mana arewa waye shugaban arewa? Me ko a samu shugaban arewa ɗaya, yanzu aka samu rabe-rabe. Akwai ACF, akwai wata Elders Forum ko akwai arewa ga NRF, ba ga sunan kowa ya fito. In dai arewa ta cikin hayyacinta ba ta dunkulta kuma arewa da a samu masu magana da yawan arewa in ce ai wannan a ce duk da ana ganin abu zai ba, ai abu ne na Allah. In za a zo da sincerity of purpose, in za a zo da gaskiya, in za a zo da kishin arewa, su shugabannin musamman wanda ganin cewa eh lokaci ya za su dawo su jagoranci arewa, ai ma arewa saiti, to abu shi da ka sami tafiya.
To wannan wani irin makoma kenan wannan zai haifar ma arewa nan gaba kaɗan?
Ba mu fata ba, kuma ba makoma bace mai kyau a shi ba. Ai baka san ajin ma'a za ta ke ya aka ce tun daga da gane ta. Dole kuma shi ci gaba ko kuma hasashen da ake gaba ai mai gini foundation, ai mai shuka mai kyau don gaba ta yi kyau. A shi da yanzu arewa da muke ta ita yanzu arewai ta zungur, ta karuwai, ta 'yan daudu, ta 'yan shaye-shaye, ta 'yan ƙauraye, ka gane, ta 'yan school drop out, su ne za a samu shugaban na gari. Haka sa zungur za a zungur wasu yawan shekara 60 da wannan waƙa da ya yi ta kan wannan abin kan arewa, bare ma arewa yanzu kenan wurin. Saboda haka wallahi sai an dawo su teburi, an zauna mun kalli matsalolinmu, kuma kowa ya ɗauki laifi, da ni da kai da wanda kowa ya laifi, a ga za a yi maganin al'amuran nan. Amma abin takaici ne a ce waɗanda ake gani yaran nan su ya kamata a gina, yaran nan su ne kamata manyan gobe, su ne shugabannin gobe, an ce an ba su yanayi duk da Najeriya ɗaya ce, amma ba kwatanta su da yaran 'yan abokan zama da ke kudu. In ka je kudu, in ka ana daga ana bara a kudu bahaushe ne, da ka tsallaka Niger ka shiga ɓangaren kudu ko da ka in ana bara bahaushe sai ya ma tsallaka ne ya tafi kudu yana bara. Su ko sun ɗauki ilimi da muhimmanci. Yanzu ba ci aiki ba, ba mu ba aikin gwamnati ba, su ba su bata aikin gwamnati. In sun ilimi, suna ilimi wanda ya za a ci kansu, su dogara da kansu shi suke yi. Tuni ba su bata aikin gwamnati, saboda an ba su wannan orientation din, an ba su wannan horon cewa ku yi abu domin ci gaban kanku da ci gaban al'umma ku. Wannan shi muka rasa. Ba guidance. An magana iyaye, iyaye suna ba da gudunmuwa. Akwai magana mai dacewa da wasu a faɗi musu musu arewa yawan haihuwa yaya da ake yi ba a katirin for them. Amma an kai magana sai a ce annabi ya ce a yara wai alfahari da mu. Malamai sun ce yaran yuyuyu annabi zai alfahari da su. Baya ake so yaran wanda suka samu ci gaba a technology, a fasaha, a aikin gona, a kasuwanci su ake so. Ba yaro ba ya koma yana batun ƙauranci, yana banga siyasa, yaro ya ka zuwa makaranta, yaro yana shaye-shaye, su alfahari. To iyaye su kansu in kana da halin raising yara ka je ka, wallahi ko mata za ka je ka kana ana ma ƙoƙari ka je ka kwara hana ka ba. Amma yaron da baka iya raising, to wallahi haƙi ne kanka. Kamar da manzo sallama ya faɗa yanzu, professor ya kawo wannan hadisin cewa an ba mu kiwo kuma za a tambaye mu kiwon da aka ba mu. Ka zo ka ya mutum ko da ya turo yaron shi bai zuwa makaranta fa, ina can wurin kuma shi ne fa da ya ga wata ne zai je aure ta, ya ƙara producing yaron ya kawo kaga su masa gudunmuwa. To su wannan bai wa sai da hukuma ta shigo ciki, sai an samu hukuma, sai an samu legislation, sai an samu kudurori, an samu dokoki, an samu shirye-shirye wanda za su tabbata cewa an ɗauki long term tsari na nan gaba mai nisa wanda za a wayar da kan al'umma, wanda za a sa mechanism, a wasu matakai a sa su tun yanzu a fara aiki da su, a ɗauki lokaci a tabbata cewa abin da ake so a ci an cima burin shi. To in ba haka tsakanin da Allah arewa ba mu fata ka ban mu, sai dai mu ce Allah ya sauƙi.
Amin. Dr. Bashir Ibrahim Kofi, ya kake kallon wannan rahoto na asusun tallafa ma yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF da ya ce yara miliyan 18.3 ba sa zuwa makaranta a Najeriya?
Wato Abdulrashid, wani abu ma sai ka ga wallahi abun kunya ne a ce sai irin UNICEF ne take tuna mamu da irin halin da muke ciki. Ya kamata mu a ce mu muka damu da irin wannan halin da muke ciki, ba sai wasu wato hukumomi sun tuna mana ba. UNICEF tana tuna mana, ta ce kuma abin nan ya tsananta a tsakanin Katsina, Kano da Jigawa. Ai na ji bayanin ita Hajiya Aisha Abdullahi da ta wakilci shugaban UNICEF din na Kano office, take magana cewa talauci wato da rishin aikin yi da kuma wato cultural barrier, ma'ana kamar wani abu da yake na al'ada ya sanya da yawa yara ba sa zuwa makaranta. To in ka lura su farfesa da dakta duk sun yi bayani ƙwarai, sun shiga sosai, sun kwalkwale komai akan bayanin wato yanayin yadda iyaye da yara da kuma abin yake. Ni na son dan karkatar da bayani na ne akan yadda wato gwamnati ta rasa tsari, gwamnatocinmu suka rasa tsari mai kyau Na tafiyar da ilimi a Najeriya. A Najeriya, kamar da muka sani, ƙasa ce ɗaya ta al'umma ɗaya, amma kamar yadda muka sani, kowane yanki yana da tsari, wato kowane yanki suna da bambancin addini da al'ada da wani abu mai kama da haka. In ka ɗauka magana out of school children, wato ya kamata a ce yanzu a Najeriya ko jihohin nan namu na arewa a sun yi wani tsari mai kyau akan yadda za a tafiyar da wato yadda yara za su shiga makaranta da abin da za a koya musu, da kuma idan wai aka sa maida su suka shiga makaranta tun daga firamare, tsarin da aka yi musu, wai ya za a yi a ce wato a ana koya musu wani abu wanda zai sanya su zama productive, masu amfani. Wato ga yara suna cikin makaranta, an tattara komai na magana out of school ɗin nan, yanzu dai a in school, ba out of school ba. To amma menene ake koya musu a cikin makarantar? Wani tsari gwamnati ta yi na in aka koya musu za a samu productive matasa, yara wanda za su taso, wato ga karatun bokon sun yi, ga sana'a, ga komai? To wannan tsarin shi muka rasa. Shi sanya sai ka iske ga yara a makaranta, yaro ya gama firamare, ya tafi secondary, ya tafi har university, amma ya gama zaka ga bai da wani creative abu da yake fitowa da shi wanda zai taimaki al'ummar da ya taso a ciki. Ba wani abu ba, ba mu da mutane masu ilimin ba ne ba, Abdulrashid. A tsarin structure din da gwamnatin ya kamata ta yi na ta riƙa producing yara masu amfani a cikin al'umma, su fito da sana'o'i da wani ilimi na kirkire-kirkire, shine muka rasa. Yanzu in ka ɗauka shine, ban sani ba, Professor, kaga mu da yake PhD mu ta kusa kusa ce kwanan nan, yanzu a cikin courses na PhD wai akwai entrepreneurship. Entrepreneur, a ce mutum first degree an koya maka entrepreneur, ka je masters wai akwai entrepreneur, PhD ka je yin PhD kuma wai a cikin course za a yi maka a coursework wai a ce a kuma a sa ma entrepreneur a koya maka. Ai ba mu ganin entrepreneur a nan wurin. Ai duk wanda ya kai ga yayi first degree ya tafi masters, to abin da yake buƙata shine ya kware akan abin da ya karanta, ya zama to professional a wannan, ya zama expertise, ya zama intellectual, duk abin da ya magana akai a san cewa lalle ya kware a wannan. Me ya kawo a ce tsarin koyarwa a ce mutum zai yi PhD a ce wai ya je a koya mashi entrepreneur ta me? Sannan in ka dawo nan ƙasa, yaranmu da ake koya ma waɗin tun daga primary school, in ka ɗauko duk in ka duba yanayin yanda waɗancan mutanen suke koya ma 'ya'yansa karatu daga primary a ina nufin Turawa da sauransu, zaka iske tun yaro yana ƙarami, masu wanda ake koya ma robot a koya musu, wanda ake koya ma girki tun suna primary ake koya musu, wanda ake koya ma kafinta tun suna primary, computer tun suna primary. Amma mu yanzu in ka je ka tattara yaranmu, ka je ka iske irin duk da tsarin ko abin da aka yi na agile tana aiki, test project ɗin nan yana aiki. Kai in ka duba da wasu abubuwa da ake amfani da su na a koya ma yara su koma makaranta suna yi, amma zaka iska je ka zagaya, mu ɗauki jihar mu yanzu munan ta Katsina, ka zagaya azuzuwa ka je ka gani yara nawa ne a cikin kowane aji, malaman me suke koya musu, idan aka zo aka yi common entrance ya ake samun ɗaliban, me ake koya ma ɗaliban nan, wanda yaro kila in ya gama primary school kadai, wato abin da ya gama ya ishe shi, da yana da wani skills da wani entrepreneurship da ya koya wanda wannan abin ya ishe shi cin abinci daga na har ƙarshen rayuwarsa. Sannan a mu dawo kan yanda wato mu tsarin arewacin Najeriya yake. Tsari ne wanda mun san darajar boko, kuma boko ilimi ne wanda zaka samu na zamantakewar rayuwa, wanda nan zaka koyi mu'amala, ka koyi turanci, ka koyi duk wani abu, tafiyar da gwamnati da sauransu. Amma mu muna da tsari na addini, ma'ana an nuna mana cewa mu ba addini muhimmanci. Shi yasa idan yaran mu suka je primary, to da yamma sai su dawo sai su tafi islamiyya. To nan ina magana koyan sana'o'i da muke son kuma da yanzu gwamnatoci ke ta kare cewa mu koya ma yaran mu sana'o'i, yaushe za su koyi sana'o'i? Ina time frame din da aka ba da? Sannan abin da ke da kwai, wallahi in dai za a yi tsari, a yi structure na koya ma yara tun daga primary, wancan magana out of school da kake magana, idan yara suka san abin da ake koyawa yana ɗaukan musu hankali, ba magana abu ba ne da yake wahala da kwakwalwarsu, a abu ne wanda yaro yake koyon practical abu, to da gudu akwai waɗanda za su kawo kansu makaranta da kansu.
Akwai buƙatar a canza tsarin koyarwa.
Sai an canza tsarin. A kwanan nan na ga wato interview din da aka yi da wani, na ga bidiyon wani, ban sani, ina jin a Zamfara ne, computer science ya karanta, amma shi ya kirkiri wato wata na'ura wadda take detecting ciwo waɗanda likitoci ba su ganewa. Ma'ana ita na'ura in ka riƙe ta, dakta ko, to za ta iya detecting cewa wannan ciwon aljannu gare shi ko kuma ciwon farfadiya ne waɗanda likitoci sun kasa ganewa. Irin waɗannan creative ɗin abubuwan muke buƙata a yaranmu tun suna ƙanana, a koya musu su taso da su a primary. Wallahi inda gwamnati za ta yi tsari mai kyau, za ka ga duk iyaye, ko in yi na Professor Muktar, duk uba Wanda bai kai ɗan shi makaranta ba, da ya ga irin wancan tsarin mai neman ma 'ya'yansa mafita, wallahi da gudu zai kawo ɗansa. To amma abin da ke da kwai shine har yanzu akwai notion ɗin da ake da kwai cewa abin da ake koya ma yara Yahudanci ne, ba wani abu suke cimmawa ba, in ka tura yaro ya sana'a ya fi wanda ya boko da wasu abubuwa masu kama da irin waɗannan. Wannan abin sai an tashi an yi advocacy, kuma gwamnati ta canza tsarin tafiyar da curriculum da koyarwa domin a samu mafita. Abu na ƙarshe a gurguje a shine, kaga wannan magana insecurity ɗin da aka yi magana da poverty ɗin nan, wallahi babban al'amari ne. Waɗannan yaran da suke yawo kan tituna tsakanin Katsina, Zamfara, Kano, Jigawa, Sokoto da Kebbi, wanda kake ganin su ga su nan rashin tsaro ya koro su, wallahi idan gwamnati bata ɗauki mataki a kansu ba nan da shekaru kaɗan, to waɗannan yaran wallahi illar da za su haifar ba fata muke yi ba, sai ya fi na problem ɗin da muke fama da shi yanzu. Saboda yara ne waɗanda wasu an kashe iyayensu, suka ga kuma gwamnati bata ɗauka musu mataki ba. Sai yanzu sun zo sun yi rayuwa irin ta birni, sun idan su ya buɗe a birni, su ba makarantar nan suke yi ba, ba sana'o'i suke yi ba, bara suke da in sun ga wani abu su ɗauka. To wallahi nan da shekaru kaɗan idan gwamnati bata ɗauki mataki a kansu ba, abin zai zama worst. Shi ya sanya dole ne gwamnati ta zo ta kalli wannan tsarin, ta kalli magana makarantun nan, a gyara tsarin tafiyar da makarantun nan, a gyara tsarin abin da za a koya ma 'ya'yanmu domin su zama productive, masu amfani a cikin al'umma, domin mu amfana gaba ɗaya Najeriya.
Na, ta masu kallo da sauraron mu, shirin Gamzaki ne ke zo muku daga Alfijir Radio Katsina, Alfijir Radio Sokoto da kuma Legend FM Daura. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ci gaba, sai a dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma shirin zai ci gaba. A Farfesa Muktar Alkasim, ya kake kallon a yadda 'yan siyasa ke sauya sheƙa daga wannan jam'iyya zuwa wannan jam'iyya, wanda abin ma ya yawaita a ɗan tsakanin nan, wanda hakan ma ya fara saka wasu 'yan Najeriya na zargin cewa wannan sauya sheƙa da ake ba domin su ake yi ba, kowa mafitarsa kaɗai yake kallo? Wani tsokaci za ka yi?
To ina ga shi wannan bayani da ka ya wuce magana zargi, ba zargi ba ne, wannan shine gaskiya al'amari. Mun sha faɗa, mun nanata, kuma muna kan wannan cewa ita siyasa a Najeriya watakan kasuwar buƙata ce, ba ana neman shugabanci ba ne don inganta rayuwar al'umma. Dan da ana neman shugabanci a Najeriya wajen inganta rayuwar al'umma, to yana tabbatar maka Najeriya da baiwar da Allah ya mata da shugabanni da muka yi kala-kala, da yau ba mu maganar matsalar wutar lantarki, ba mu maganar rashin tsaro, ba mu maganar rashin ilimi da wannan rashin yara da ke fama da ba su zuwa makaranta. To kawai ita siyasa ta zama hanyar tara abin duniya, samun ɗaukaka, shin ƙarhin hukuma da doka, da yin abin da ka ga dama, da kuma tunƙaho, kana tafi ana maka taɓi, kana ɗaga ma 'yan uwanka da danginka ka faɗa cewa kai kai wani ne, kuma ana maka bauta. Kuma cikin rashin sa'a su shugabannin masu madafun ikon sun ci sa'a, sun mori haka. Dalili, Allah ya talakan Najeriya makwaɗaici, Allah ya talakan Najeriya wanda bai san ciwon kansa ba, Allah ya talakan Najeriya wanda ko kila da gangan dan an sanya cikin talaucin da rashin ilimi, sai ya kasance watakan bai iya taɓuka ma kanshi komi. Har ma ɗan talakan Najeriya ya yarda da cewa shugabanni masu mulki suke da ikon su ji daɗi, shi bai cancanta ya ji daɗi ba. Talakan Najeriya akwai wanda zaka zanna kai magana da shi ya ce cancanta jin daɗi da more rayuwa ba tawa bace, ni talaka, wa'ancan su ya kamata. Kuma sanda suke jin daɗin su da 'ya'yansu, mu taɓa masu, mu jinjina masu, mu ɗauka masu takalmi, mu yi masa hihita. To wannan shine halin da ita siyasar Najeriya take ciki.
Waɗannan jam'iyyun siyasa ana yawan ganin rikici na ɓarkewa a cikinsu, sai ka ji waccan ta ɓalle, sai ka ji waccan ta tsinke.
To wannan rigingimu da ake na siyasa duka watakan da gangan ne, an san ana yin su kuma da hannun 'yan siyasan ake yin wannan, kuma 'yan siyasan tun daga masu madafan iko har masu neman mulkin. Watakan inda neman mulki ana yi shi ne domin Allah, watakan za ga cewa muna da siyasu kenan masu aƙidu, wadda kowa ya san wannan aƙidar, wannan siyasa ga aƙidan nan wurin. In ɗan gurguzu ne, gurguzu ne, rajin haƙƙin talaka ake karewa. Idan ma 'yan jari hujja ne, 'yan jari hujja ce ita suke ɗaukakawa. Kuma haka za a dawwama cikinta, haka za a zanna ana hama za hamata. Ko shekara nawa za a yi ana cewa gurguzun nan da shi muke, kuma ko shekara nawa za a yi muna nan cikin har sai da Allah ya ba mu nasara muka kafa gwamnati dan a ga irin ta misalan. To wannan mu ba haka take ba. Abin da take shine kawai hanya ce ta ana shiga siyasa don ba a samun mukamin sai su siyasa yanzu tunda siyasa ake. Saboda haka idan nan na ga ta yi man dan daɗe daɗe, wato kan hall ɗin bai mani yadda nake so ba, sai in canza in koma nan. Kuma ka daga lura da cewa Yanzu wannan canje-canjen siyasan da ake yanzu, ka diba adawa, mu ɗauki ADC, jam'iyyar ADC da 'yan adawan Najeriya, mu ba da misali. Yan ADC ɗin, yan duk korari ko kuma wa'anda ake ce ma ana wasu ana ce masa husasantacci, wasu kuma ana ce masu ko mai ake ce masu yan adawa, wa'anda suka taso daga PDP bacan wargaza ta, suka nemi wace jam'iyya za su samu domin su tunkari gwamnati inda gaske suke, inda da gaske suke. Suka dan fara sinsina SDP, suka cewa SDP kila an dasa mata wani bom wanda tana shiga za a wace da shi. Ƙarshe suka rungumo wata da ke ce ma ADC. Wannan ADC bacin sun shiga sun fara baza fuka-fukansu da kayayyakinsu, sun aje tabarmansu, sun shinhiɗa bargonsu, za su fara aiki. Su ma aka turo abin da aka turo. Wani yaro ya zo ya taya abin da yake yi, ya ce shi tasu ce kuma ba wanda ya isa, ba yadda za a yi da sauransu. Aka dasa wannan rigima wanda ya sanya kuma yanzu yau an waye gari yanzu mutane ire-iren Kwankwaso wanda ya baro NNPP wanda ita ya kafa ya dawo ADC ya shiga. Shi can wannan Peter Obi ya baro Labour Party ya shiga ADC. Shi can Atiku Abubakar ya baro PDP ya shiga ADC. Shi can Amaechi ya baro APC ya shiga ADC. Kadiba duka daga inda suka taho. Wannan Labour Party, wannan APC.
A jiya ne aka ga Peter Obi da kuma shi Rabi'u Musa Kwankwaso sun koma NDC. Wayewan garin yau kuma sai ga wasu rahotanni da suke nunawa akwai wasu mutane da suka fito cewa za su kai wannan jam'iyyar ƙara kotu.
To kaga abin shi sai ya zama wasan yara, wanda shi talaka sai dai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya adda Allah inda Allah zai cece shi. Abin ya zama wasan yara, shi kanshi su kansu sun ruɗe. Waɗanda ke son a ba su shugabancin sun ruɗe, bare kuma wanda zai ba su shugabancin dama a ruɗe yake. To wannan ya sanya abin ya zama ma wata irin dabba da wasan yara, wanda kuma sai zarge-zarge da dama suka taso. Yanzu irin wanda ke tasowa, kaga kenan kana iya yiwuwa ma ita kanta jam'iyya mai mulki kenan tana zuwa tana dasa wasu mutane har cikin 'yan adawai, ba ma wai boyayyin 'yan adawa ba, a'a, cikakkin 'yan adawa wanda ke cewa su 'yan adawa ne. Kila akwai wa'ansu mutane waɗanda suka ɗauko kwangila suka taho domin su ma ita jam'iyya mai aiki mai mulki aiki, wanda ba sabon al'amari ba ne. An ga ire-iren yadda minista na Abuja Wike a matsayin shi na ɗan PDP ya shiga ya yi abin da ya ma PDP da abin da ya ma APC da halin da take ciki. Saboda haka abin ya zama kawai sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma dai magana mafita da kuma wani confidence a ce yau talaka ya hito yana tada jijiyoyin waya, yana wallahi tallahi, yana ya rantsi da Allah sai jam'iyya wance kowa ne, to wani abu ne wanda wannan lokacin ya kau, sai dai kuma gyaran Allah da shigowar Ubangiji.
Na Dr. Sama'ila Balarabe, ya kake kallon yawaitar sauya sheƙa da 'yan siyasan Najeriya ke yi daga wannan jam'iyya zuwa wancan jam'iyya?
To ni ina ga shi da wannan abu da ka tambaye ni cewa 'yan siyasar Najeriya musamman ya suna yawan canza sheka daga wani jam'iyya zuwa wani jam'iyya, cin amana talaka ne, cin amana talaka.
Sun ce domin talaka suke.
Ba da shi suke yi ba. Ai da shi ake da ba wannan ba. Ai yanzu ba professor ya magana. Ai ana yin jam'iyya ne kan aƙida, ideology. Kana da wata aƙida ka su cimmawa. To amma kawai ina tattalin aiki sai a tsaya kawai na aƙida yau in ba a yi da ni ba gobe a yi to jibi Allah zai sa yanzu samu mulki. Amma kawai shi haƙuri da kuma biyan buƙatar kaina ita nake so. Na yi mulki shekaran jiya waccan, na yi mulki shekaran jiya, na yi mulki jiya, yanzu so ne sai na yi ciya jiya ma so nake sai na yi. Haba abu da shi wata ka abin zai baka mamaki irin halayen 'yan siyasa mu inda haka ake siyasa. Zan iya bugun ƙirji in ce tsakanin da Allah 'yan siyasar Najeriya sun yi fiye da 'yan Najeriya. Don ba haka ake siyasa ba. Wannan ba daidai ba ne ba. Abin da ake so shine a yi siyasa ta yi ma ƙasa aiki. Yanzu ban baka misali, don kada professor ya dogon magana ya yi jawabi, yanzu ka ɗauki su kamar 'yan adawa. Yanzu dukkan su in ka lura ƙoƙarin shine su ƙwace mulki daga APC kawai, amma ba su da wata agenda ko wata shiri wanda za a zo a ce shi ne su mu cimma. Saboda haka uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya, kakanninsu ɗaya, duka abin su iri ɗaya ne. Kawai dai so suke wannan yau banda madafin iko in kore shi, neman a hau in ƙara wura da abin suka wura bai ishe su ba. Yanzu wanda aka ga da Atiku Abubakar da Amaechi da Peter Obi da Kwankwaso da waye, dukkan sun riƙe manyan mukamai, mataimakin shugaban ƙasa ne, gwamnoni ne, sanatoci ne, duk damar da Allah ya ba su da ba su yi matalaka aiki ba sai yanzu dukkan sun kai shekara over 60 years. Akwai wanda ya kai Atiku is over 70 years. Wai za a zo a yi matalaka aiki? Dan Allah ina adalci yake? Kawai dai in siyasa Najeriya in sa Allah tsaron Allah a duba a ga me bukatun ƙasa ba bukatun kaina ba. Dole cikin da ake yi a yana shi dama kawai don mutunci a cigaba da mulki da shi, amma a duba ga me za a yi, menene result din, wani sakamako za a samu, talakai ya sa ne mai mulki, shine kawai ya kamata a yi. Amma sai a faɗi daga wannan sai a koma can wurin, sai a faɗi daga nan a koma can, kuma daga suke yi ai kulli za su dunkule waje guda.
Ai kwanan nan suka yi taro a Oyo State, a Ibadan, su 'yan adawa
Suka ce za su ɗan takara ɗaya tilo.
Guda ɗaya tilo. Nan suka yi anko, suka je suka zauna, suka yi bikin su, suka sha shayi. Nan muka zo muka shiri kan shi, muna magana cewa za su yi, amma kuma lokacin mun yi gwada shakku cewa anya za su iya haka, a ce jam'iyyar PDP, jam'iyyar ADC, jam'iyyar Labour, duk wannan jam'iyyar za su yi takara guda. Ai kowa su ga haka ne. Yanzu Atiku mulki yake so ido rihe, Kwankwaso mulki yake so ido rihe, Labour wannan Peter Obi mulki yake so ido rihe da sauransu. Muna da mun ci muna gani da wahala a ce wai sun haƙura an ba mutum guda.
Amma yanzu wannan fashewan da ADC ta yi za ta iya kai su ga nasara?
Yana da wahala, wallahi da wahala shi. Ai sai nasarar shine shi su dunkule, saboda tun kare gwamnati mai mulki yanzu aiki ne. Ita ce magana gaskiya. Yana da wahala gwamnati mai mulki a tunkare ta haka, yana da wahala, sai an kasance tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya, an dunkule sannan a samu da abin da ke so a samu.
Na, muna godiya. Dr. Bashir Ibrahim Kurfi, ya kake kallon zaɓen shekarar 2027 idan manyan 'yan siyasar Najeriya suka ci gaba da sauya sheƙa daga wannan jam'iyya zuwa wannan jam'iyya?
To Abdulrashid, ai a Najeriya dama ba bakon abu ba ne sauya sheƙa ga wanda ba bai samu mulki ba. Usually zaka iske ta ko su wanda suke kan mulkin, Abdulrashid, su mai girma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, ai sun yi wannan tsallake-tsallaken. Lokacin babu mulkin sosai a hannu, daga baya ne da aka zo yanzu abin ya kai haka. Kuma sannan duk malamai sun yi bayani, kuma shine dai zan dora akai, Abdulrashid. Mutanen nan fa duk iri ɗaya ne. In ka lura da wanda suke kan mulkin yanzu, su shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da mukarraban shi, da waɗanda suke fafatukan neman mulkin yanzu, ka gaya man wanda ba su taɓa haɗuwa suka jure suka zama ɗaya ba. Wancan ya yi PDP ya koma APC, wancan ya yi APC ya koma PDP, na Labour ya koma NNPP, NNPP ya koma AC, AC ta koma, da haka suka yi. Ma'ana abin da ke da kwai shine, ni ina ganin inda 'yan Najeriya za su gane, kamata ya a ja daga tsakanin masu mulki, 'yan siyasa da suke riƙe da madafun iko, da talaka wanda ba a yi mashi komai ba yake son ya samu wanda zai mashi abin da yake buƙata. Ni na ganin inda ya kamata. Amma maganin wani adawa a Najeriya yanzu, ADC, NDC sun koma can, waɗannan sun kuma dama Abdulrashid, a nan shirin na ina jin ba a fi wata ɗaya ba muka shiri a nan. In ma baki ne muka yi nan, mun yi shi a nan, sai da muka faɗi Sai da muka ce waɗannan mun ji daɗi da za a ce yau a Najeriya an samu jam'iyyar adawa guda ɗaya da ta dunkule.
Bai kai wata ba ma.
Muka ce abu ne mai kyau, kuma wannan shine demokaradiyya. Har muke ganin baicin jam'iyya mai mulki da gwamnati akan suna ƙoƙarin kashe adawa. Muka ce wannan ba daidai ba ne ba. Abin da ke daidai shine a samu jam'iyyar adawa, wannan ita ce zai ba demokaradiyya dama a ce an yi demokaradiyya yadda ya kamata, kuma sannan an ba talaka dama ya zaɓi wanda yake so. Kuma mun yi tunanin cewa dama in dai sun dunkule to za su girgiza jam'iyya mai ci. Muka ce kuma amma yana da wahala su iya dunkulewa. Anan muka faɗi wannan shirin, ina ganin mun zama waliyan siyasa nan wurin farfesa. To ai gashi ya faru. Mun ce dunkulewar tasu yana da wahala saboda dukkan su ba talaka suke mawa ba, ba nema ake domin 'yan Najeriya su ji daɗi ba, nema ne ake naya za a yi a samu mulki. Inda matsalar take, wato yanzu ka san muna gwamnati lokacin da Allah ya kawo ma Najeriya kuɗi, take samun kuɗi. Sai dai kullum abin da ke da kwai shine, shin wai shi talaka waɗanda ya zaba ɗin suna mulkin yana gani a ƙasa? In yana gani a ƙasa to sake zaɓa su, in bai gani a ƙasa, mun ba da shawara a wannan shirin na Gamzaki, babu maganar jam'iyya ƙwara ɗaya. Abin da ke da kwai kawai, kai talaka ɗan Najeriya duk inda kake a Najeriya, shine ka tsaya ka dubi mutumin da ka san ya cancanta, kuma wannan cancanta ka sa da zuciya ɗaya cewa ka zaɓe shi ne saboda kana ganin wallahi zai iya kawo ma ci gaba da canji. Ko da bai kawo ba, to kai ka fita haƙƙinka, kuma za ka tsaya ai gaban Allah, Allah ya tambaye ka me yasa ka zaɓi wani, kuma za ka gaya ma Allah dalilin da yasa ka zaɓe shi. To ya zama to tun anan yanzu dalilin ka shine kana ganin shi yafi kowa cancanta, kuma shi kake ganin zai kawo maka canji, kuma in ka zaɓe shi kana ganin baka regret ma sai ka zaɓe shi. Amma mu abin da muke gani, wannan tarkatarkar siyasa ai da saura ma, saboda ai yanzu kaga waɗanda suka tafi sabon jam'iyyar NDC da Peter Obi da Kwankwaso an ce za su yi takara. Nan sun ba Atiku Abubakar da su Amaechi, ana tunanin za su yi takara. Can wurin an ce su Seyi Makinde da suke PDP su ma takara za su yi. Saboda haka kaga yanzu dai an farraka adawa a Najeriya. Saboda haka mu dai muna fatan Allah ya zaba mana shugabanni na gari wani masu kishin talakawa wanda za su yi ma talaka abin da ya dace a Najeriya.
To masu kallo da sauraro, duba da lokaci, a nan za mu ɗiga ma shirin na Gamzaki aya. Za ku iya sake kallon cikakken shirin a shafinmu na Facebook da kuma YouTube at Alfijir Radio. A madadin baƙi da muka kasance da su daga Alfijir Radio Katsina, Alfijir Radio Sokoto da kuma Legend FM Daura, Abdulrashid Abubakar nake muku fatan alkhairi.